Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatanmu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Mu bi nan, a nuna mini nan, a nuna mini har muka zo nan. To shi ke aka nuna mini na ce to nan yayi. To shine sai na gidana a nan, lokacin kara ne da ɗakunan ciyawa da sauransu, sai na gidana a nan. To ina nan, to shikenan sai lokacin ba masallaci a nan. In mun tashi a nan babban masallacin can muke sallan asuba, azahar, la'asar, magharibi da sauransu. Lokacin ina karantarwa zan iya zama in karantar wato da safe da yamma da daddare. To shikenan, to sai larurin basir sai kama ni sosai. To sai zamanto ba zan iya zama in yi karantar ba, ba zan yi tafsiri ba. Shekara da shekara na bari tafsiri, kowane haraka ma na bari. To shikenan a wannan lokaci to sai Allah sa sai aka gina mini wannan masallaci. Wanda ya gina wannan masallaci ne wanda garkuwa wanda muka je gidan sannan wannan wurin ma shi ya gina. Lokacin yana ma'aikaci kwaston ne. To shikenan shi ya gina wannan, ya gina wancan ɗakin da masallaci duka. To sai muka dawo da da'irar mu a nan. To sannan muka bar wasu kuma a can lokacin suna ta karɓa, suna ta karɓa, suna ta karɓa. Limamin marigayi da na'ibin mu malaya marigayi duk dai sai muka bar su a wancan wato zawiya. Sai aka buɗe wannan, wancan ma wannan gari na yamma da mu nan ma masallacin su da suka karɓa, suka karɓa, sai aka buɗe musu zawiya a can. Haka nan kuma akwai Daware, tsohon Daware can ma da suka karɓa aka buɗe musu zawiya a can. Kenan anan muna da zawiyoyi guda huɗu kenan. To shi kenan sai muka riƙe wannan zawiya. To babu shakka zai ɗan tsokashi kaɗan. Na dawo wannan wurin ban yi sati ba, zaure ne na ciyawa, ina kwance a wurin kusan 12 rana. To shi kenan sai na yi mafarkin Shehu Modibo Jelani da rawaninsa ya shigo shi kaɗai, ƙofan ma yana duba kudu. Da ya shigo zaure Ashe ina bacci amma ina ganin kamar a farke nake. Sai na marabce shi yana murmushi. Da na tashi sai ya zaunar da ni, sai ce abin da ya kawo shi ya bani izinin zama, ya bani haƙurin zama, kuma ya mini addu'a. Sai daga hannunsa ya yi mini addu'a sai ya fita. Sai na bi shi a mafarki, sai da zan zo ƙofa to sai na farka na ga ina mafarki ne. To ban zauna ba sai na tafi wajen na'ibinsa lokacin Alhaji Malam, sai na bashi labari. Sai ya ce mini ba shakka haka ne, mafarkinka hakika ne. Aka yi kwana biyu sai gashi Abul Fatih shi kuma, shi ma shi kadai sai ya shigo. Shigowansa shi ma yana murmushi, sai na marabce shi, na ce shehi kai ne har nan? Ya ce ni ne fa, na zo ne. Shi ma sai ya zaunar da ni, na zo ne in baka izinin zama, kuma in baka haƙurin zama, kuma in maka addu'a. Sai ya buɗe hannayensa sosai sai ya addu'a, shi ma sai ya tashi. Na bi shi na farka, nan ma ban sake zama ba, na tafi Yola. Na je na faɗa wa Alhaji Malam, sai ce babu shakka haka ne. Aka yi kwana uku, na huɗu kuma sai ga shi da Bauchi, shi ma shi kaɗai ne ya zo. Shi ma da ya zo ya ce to na zo ne in baka izinin zama da haƙurin zama. To amma shi ya yi bayanin haƙuri ɗin, sai ya zo ya yi addu'a, shi kuma sai ya tafi. Na tashi kuma na tafi Yola, zan je in faɗa. Lokacin Alhaji Malam shi ne wanda nake shawara da shi sosai, wanda kuma shi ne wanda babanmu ya haɗa mu da shi, kadimin Shehu Zailani ne. Kamun a samu kamar sa da wuya a cikin mutane, kamar Sayyidina Abubakar Siddiq da Manzo Allah sallama. Alhaji Malam wato yanda yake da Shehu Zailani da wuya a samu mutum irin haka. Sai gidansa ya kwana ba ci abinci ba, amma shehi bai sani ba. Kuma duk abun kayan shehi ko anini ba zai yarda ya bata ba, sai ya kai ga hannun shehi shi Alhaji Malam. To shi nake shawara da shi. To sai na je na bashi shi labari. Ina can din sai liman sun ya aiko, lokacin shi kuma bai da lafiya. Dan aiki ya zo nan bai same ni ba. Da na dawo aka ce to liman sun ya aiko wani bai same ka ba. Sai na tafi son din. Sai ce mini to Shehu Dahiru Bauchi zai zo ne, zai biyo ta Jimeta, amma in ya zo zai zo Daware. Shekaran da ya fara zuwa a nan kenan. To shi kenan haka aka yi, ya zo Jimeta sai ya zo nan Daware. To da ya zo nan Daware ba maganan da muka yi da shi don bai kwana ba, ya yi sallan mangariba da sauransu sai ya tafi son. To shi kenan kashe gari na same shi son. To nan ma ba maganan da muka yi da shi sai da muka je Gombi. Muna cikin wanda suka raka shi Gombi. To shi kenan muka kwana a Gombi. Da safe wanda muka je gidansa surkina ɗin nan Alhaji wanda ya zauna Kaulaha, to sai ya zo ya same shi Gombi. To sai suna taɗi, yana ba shi labari, yana tambayansa manyan wato na Kaulaha, domin a lokacin duk ɗan Najeriya ko kuma duk mutumin Afirka wato ko Niger ko abin in ya je Kaulaha to da wannan ake haɗa shi. Su sai Abul Fati, su Shehu Dahiru Bauchi da sauransu, su Shehu Tijjani Zangon Bare Bare da sauransu sun je Kaulaha, to wannan shi yake zuwa yana hidima da su. To shine sai suna taɗin Kaulaha da shi. To ƙarshe sai ya ce masa ka zo garin kawunanmu, don nan asalin jatumarsa shi kuma yanzu sarkin Daware wato marigayi kawunsa ne, wato shi da mahaifiyarsa wato 'ya'yan baffane ne su. To sai yana ce masa ka zo garin kawunanmu, ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce amma to gashi nan ya za a yi har su karɓi wannan failan. To bayan mun karya da shi, don mu uku ne muka karya da safe. To bayan an gama, Shehu ya gama, to sai ya kama hannuna, shi kuma sai ce to ya bani izinin zama, kuma sai ya mini maganar haƙurin zama, ya kawo hadisai da sauransu, sai ya mini addu'a. To kaga wannan shine kenan zama kenan. To sannan daga bayan wato shi kenan sai lalle kam an tashi inkari kam fiye da yadda ake tsammani, an ta da inkari fiye da yadda ake tsammani, kazafi, maganganu daban-daban daban. Lokacin kam zakiru yana zikiri sai a gudu sai a gudu. To saboda haka nan gabar duka aka ɗauka lokacin ba Boko Haram, aka ɗauka ni Maitatsine ne. Har ma suna yaɗawa suna cewa na ce idan littafi aka samu akwai bismillah a ƙona shi kawai. Ana faɗin maganganun da ban sani ba. To har ma akwai su waƙe ma wanda na yi ai suna hannun mutane, na yi waƙe, na yi waƙe, na yi waƙe, sai na tura wa malaman ƙasan nan, na tura musu. Shikenan akwai Modibo Yaya, akwai Modibo Abbasi, da suka gani sai suka kira ni garinsu ran Juma'a, suka ce mini in wa'azi ne. Suka ce to su sun yarda Lokacin in za a yi tafsiri sai da izinin su, sun yarda in yi tafsiri da wa'azi ko duk inda na je. To da haka dai abubuwan sai Allah yana sauwaƙa su, inda ake inkari ana karɓan ɗariƙa. To shikenan yau anan ina da shekara wato 20, ina jin 27 a nan a wannan garin. To da bakwai.
Shekara 27.
To bayan tafi wannan mafarkin akwai wasu baƙi da suka zo daga Murtaniya, wasu sharifa su guda biyu da suka zo nan, Allah ya kawo su a nan, su suka fara bani wato bishara. Kowa ya sani a nan ai. Sai su yi mamaki abin da Allah ya ajiye a wannan garin, suna mamaki, suna mamaki. To sannan kuma daga baya akwai wani wanda ya taɓa zuwa nan, shi kuma tun da ya tafi ba mu samu labarinsa ba. Shi ne ma ya bani labari lokacin nan rogo muke yi, sai shi akwai wanda zai zo ya gina maka zawiya a nan. Shi kuma duk abin da ya faɗa mini na gani daga baya ya tafi. To baƙi dai suka rinka zuwa iri-iri daban-daban daban-daban daban wanda za su baka mamaki a wannan garin. Wanda akwai wani wanda saurayi ne, in ya yi shekarunsa ko ya yi 16, amma makafo ne, baya gani, idanunsa ma tsiyayewa suka yi. Kwatsam sai muka gan shi a nan, muka saukar da shi. To shi kenan da daddare karatun Alkur'ani kawai yake yi da ka, da rana kuma tasbihi yake yi, wani lokaci a tsaye, wani lokaci a zaune, wani lokaci a kwance, aikinsa kenan. Shi kenan ranan da to ya faɗa min abubuwa da dama ina rubutawa, ba na rubuta na maimaita masa. To ranan da zai tafi ya ce bayan la'asar zai tafi ya je ziyara zauren Shehu Zailani, sannan ya tafi Gombe. To shikenan sai ina tunani ina zan samu mota, don lokacin anan duk ba mota, mashina ne guda uku. To in na samu bako kamar haka ina neman mota ko Jaɓi Lamba ko Gire. To ina tunani ina zan samu motan da za ta ɗauke shi ta kai shi Yola. Na yi tunani da na fito sai ce mini a kada ka damu, in na gama kimtsawa mota za ta zo. To haka kuma da ya gama kimtsawa sai ga wani mutane biyu suka zo daga Yola, sun zo guna, mun gama ganawa su suka ɗauke suka tafi. To daga nan ban ƙara samun labarinsa ba shekara 20 ko da shida ne ba mu sake samun ban sake sanin ma wani ya taɓa ganinsa ba duk a wannan gidan. To sharifai dai gashi nan akwai Sharif Salim Tayyib, shi ma kwana da kwanaki muna da shi a nan, ya yi bishara daban-daban. Haka kuma akwai wanda ya fi shekara wata 2 ma muna tare da shi a nan da matarsa. Sharifai dai suka rinka zuwa a nan. To na tabbata wannan halara ce ta Shehu Zailani, wannan halara ce ta Shehu Abul Fati, wannan halara ce ta Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ana faɗa wa yaransu duk cikinsu wanda ya zo nan gidansa ne in ya sani. To saboda haka na tabbata halarorinsu ne, su ne a nan, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba haka abun yake.
Shehu, to za a iya tuna kaɗan daga cikin tafiye-tafiyen da aka yi na waje da kuma gida?
To babu shakka a ƙasashen waje kam in banda zuwa Kaulaha ba inda na taɓa zuwa, kuma Kamarun nan ban taɓa zuwa ba sai lokacin da na je Lagdo aka yi mini aikin ido, na dawo sai daga bayan sun gayyace ni maulidi a can gaba da Garwa. Sun yi tanadin zuwa bude musu maulidi, kuma insha Allah da mota muka su suka ɗauki ɗawainiyar hanyar da mota na muka je har muka je aka yi maulidin. Sun gayyaci kalifofinsu duka dai an taru an yi maulidi a garin, sai kuma suka gaishe ni gaba can tsakanin su je zai kai tsakanin su da Garwa zai kai kilomita 70 ne suka ce. Can ma mun je wajen sarkinsu nan dai an zagaya. To daga nan to shikenan ban ƙara zuwa abin nan Garwa ba, wato Kamaru ba. Duk dai yawace yawace na a cikin Najeriya ne.
Saudiya fa?
Ne a Saudiya kam na je umra dai ina jin ya kai 10 sha nawa ne. Yawwa hajji na je da sauransu. Saudiya muna zuwa. Sai kuma larurin wannan basur ɗin da ya zo, to shine in aka samu sai a ba wasu sai su tafi, in an samu sai a ba wasu sai su tafi, domin abin yana bani wahala ainihin.
To kamar littattafai da aka rubuta fa?
Eh to babu shakka na ɗan soma wannan ɗin, amma wato sai aka bari. To amma lokacin da aka ce mini ni mai tatsine ne, to a lokacin na soma rubuce-rubuce, wato da Larabci na yi, kuma akwai wanda na yi da Hausa, akwai wanda na yi da Fulatanci. To daga bayan da komi ya lafa sai na bar komi, yanzu bana rubuce-rubuce, bana yin komi.
Yawa, har karatun ma, ɗauki littafin karatun ma yanzu yana da wuya ainu.
Kamar muridai, kamar muƙaddamai waɗanda aka karantar ko aka
Na'am. Ada To babu shakka ba zan san iyakacinsu ba, domin kuwa wato ɗabi'a ta wato yaɗa ɗariƙa, duk wani wato muridi ko kuma duk wani malami ya yi karatu yana tafsiri, kuma yana zuwa wasu wurare ya yi wa'azi, kuma ya yi askaru, bayan askaru ya taɓa taraƙi ko riyaza da sauransu, to ina ƙaddamar da shi kowane ne shi domin ya yaɗa ɗariƙar. To babu shakka da haka ne ɗariƙar ta yaɗu da nan in kai gabar har ya shiga Kamaru. Babu shakka cikin Fulanin nan wato waɗanda suke shiga ɗariƙa da askaru da sauransu, kai ba zan san iyakacinsu ba, iyakacin zawiyoyinsu ma ba zan sani ba. Nan har ka shiga nan ƙasar Gombe, wato guraren nan duka, da nan ƙasan Ganye Jadaɗin nan, lungu-lungu ba inda ba mu je ba. Wani wuri za ka gani ba ɗan ɗariƙa ko ɗaya, amma yanzu zawiyoyi da yawa a wurin, har masallacin juma'ansu, kar har ya zamanto ma wato abin nan sarakuna ma suna karɓan ɗariƙa ɗin. To saboda haka wannan babu shakka ba zan iya ƙirga lissafa abu domin ba na rubutawa. Duk wanda maza da mata masu yin askaru su yi su yi su yi su yi su tafi, waɗannan su yi su yi, ba sa rabuwa a nan. To duk inda suke ɗin, idan akwai malami a cikinsu wanda kuma wato yake ƙoƙari a faila, kuma wanda ya zo ya taɓa taraƙi, to shikenan sai in ƙaddamar da shi, yana ba da ɗariƙa a wajensu. To wani lokaci za ka ga wato rana ɗaya za ka ga mutane za su shiga ɗariƙa kamar 100 da wani abu. Can gurare yanzu ka shiga nan Fulani da wuya, wani wuri za ka samu zawiyoyi guda biyar, duk Fulani jeji ne, duk suna da zawiyoyinsu, sun gina masallatansu ga makarantarsu da sauransu. To waɗannan ba zan iya lissafawa ba. Kuma duk yaron da aka kawo shi karatu a nan allo, to ba zan tsaya karantar da shi allo kaɗai ba, sai a shigar da shi firamare, a shigar da shi islamiyya. To daga nan sai ka ga ya yi karatun ƙur'anin, yana karatun littattafan, ya gama wannan ciki wani har ya gama digiri a cikinsu. To yanzu wanda suka gama digiri, digiri ɗaya har zuwa digiri biyu, da masu ƙoƙarin digiri uku, su ma dai ina jin masu digiri ɗin dai ba za su wuce 10 kusan 20. To wannan duka shine aikin da muka sa gaba. To babu shakka kuma alhamdulillah ba zan iya lissafa wato waɗanda suka karɓi ɗariƙa ko kuma waɗanda aka ƙaddamar ba a cikin Yolan nan da yawa. Domin za ka gani a cikin Yolan nan malamai ne wanda suka karanta fannoni, kuma tijjanawa ne, 'yan faila ne, amma ba a ƙaddamar da su ba. Wasu na tafiya har kamar wasu har Yahunde suke tafsiri su dawo, ba a ƙaddamar da su ba. To sun suka zo nan suka zo wajenmu, to shikenan suka sa kansu a nan, to shikenan ana ƙaddamar da su. To saboda aka ƙaddamar da su kuma, to suna yaɗa faila ko ina. To shi saka ganin a nan ƙasa Adamawa babu shakka ɗariƙa ta wanzu ko ina. Yawwa, ƙasan Shamban nan wani lokaci masallacin juma'ansu ba ɗan ɗariƙa ko ɗaya, amma muka je za ka ga daga limamin, na'ibin, ladanin da kuma mai jimillan wurin, rana ɗaya sai su karɓi ɗariƙa, sai a kafa zawiya. To kuma akwai masu bin su kullum, kamar shi Modibo Sallau na Jada yana bin wuraren, kamar shi Alhaji wannan na ganyen nan suna bi lungu-lungu kan duwar watsu, duk suna bi nan duwatsun koman nan, duk ba inda ba mu je ba. Kuma duk inda suka karɓi ɗariƙa, maza da mata ban san iyakacinsu ba. To saboda haka sai mu ce alhamdulillah, shi wannan shine burinmu. Kuma in zan tafi ɗin sai na yi guzuri, ba na tsammanin kwabon kowa. Ni zan yi guzurin kuɗin mu abin nan mai da komi, ba na burin karɓan komi a hannun kowa. Burin mu dai a je a yaɗa failan, a yaɗa ɗariƙar, shine kawai burin mu. Haka abun yake.
Kamar su muƙaddaman da aka ɗan ƙaddamar, ko za a iya faɗa mana ɗaya, biyu, uku haka a cikinsu?
Na'am. Eh to lallai suna da yawa kam, kamar irin kai suna da yawa. Yawa, kamar na Wuro Lamido Modibbo Madi, Wuro Lamido da Modibbo Hamza, nan nan da su Modibbo Shubado, su Modibbo Ali, su suna malamai kam suna da yawa. Suna da yawa nan abin nan a nan Yola ma suna da yawa. A Son Gombe, har tafiya Mubi, suna da yawa, ba zan iya sanin yawansu ba. Yawwa, har nan Daware duk suna nan.
To yawan 'ya'ya fa?
Eh to, 'ya'yan da suke raye yanzu 43 ne wanda suke raye, amma wanda aka yi musu suna suka rasu ina jin su shida ne.
To Shehu, kamar mai kallo da saurare zai ce wannan duk abu da kake yi ana yi wa addinin Musulunci.
Na'am. Insha Allah.
Amma menene burinka akan ɗariƙar Tijjaniya da faila da samarin faila?
Na'am.
Burinka.
To babu shakka, wato tun ranan da babanmu ina yaro yake faɗa mana, in za ka yi karatu ka fitar da kuɗin komi a zuciyarka, ba haka yake faɗi ba? To tun daga wannan lokacin babu shakka ba abin da na sa kuɗi a zuciyana, wato sai abin da ya zo. Burina shine daga musulunci, daga ɗariƙa, daga faila. Babu shakka duk inda faila take, don wani lokaci za su aika mini su ce to akwai mutane ko guda uku ko guda huɗu, in mun samu zarafin zuwa za su zo su karɓi ɗariƙa. Sai in ce to ku tsaya ina zuwa, sai in je in same su har inda suke din saboda in ba su ɗariƙa a can. To in aka yi haka ɗin kuma in na je ɗin, to sai ka ga fiye da 20 ma sai su karɓa. Amma da an ce su mutane uku su za su zo su same ni a nan su karɓi ɗariƙar, to kaga sauran kuma ba a san sai yauce ba. To in na samu irin wannan nakan tafi, in gane ko? To babu shakka buri na tun tashi na dai yi wa hidima ɗariƙa, domin ɗalibai ba zan ce musu ko kuɗi ka, ni nake sayan littattafai a lokacin. Jibga duk wanda ke son karatu sai ɗauki littafi a bashi ya yi karatu. Kuma waɗanda na tura su har Islamic ɗin suka je suka karatu, su ma suna da yawa, har ya zamanto ma ga iyayensu ba sa biya musu ko anini, ni nake musu har suka gama har Islamic ɗin. Wasu daga ciki sun yi digiri, wasu suna da diploma da sauransu. To babu shakka wannan ni nake ƙoƙari a kai. Buri na dai shine a yi wa musulunci hidima, a yi wa ɗariƙa hidima, a yi wa faila hidima. Ba buri na in aje wani abu ba, wannan baya cikin zuciya na. Kuma duk wanda yake hidimta wa ɗariƙa, to babu shakka ina jin a zuciya na duk wani taimako zan taimaka masa. Domin ta nan ma na wannan nan Sabon Gari, lokacin da dawo na tarar akwai anguwa Sabon Gari, sai na tarar wato masu ɓata ɗariƙa, masu ɓata aƙidan mutane su suka riƙe da wannan anguwa, ko kuma a ce wannan garin. Ya yi tafsiri da safe a nan, ya yi tafsiri da yamma a can, ya yi tafsiri da daddare a can. Wannan abun ban ji daɗinsa ba. Gashi wannan Malam Muhammadu, wannan shine na ɗauko daga Jaurujam, yana tafsiri, nake tura shi a can yake tafsiri. To sai abun ya yi ta'asiri, ka gani ko? San kwata-kwata waɗannan mutane an kashe, babu ba maganarsu yanzu. To daga nan ma har na sayi wani gida, ina neman wani malami wanda zai zo ya zauna a wurin, ya riƙe wurin. To har ma akwai jikan Sha Abulfat yana wurin yanzu, yana cikin wannan gidan. Akwai Malam Bello yana cikin wannan gidan. To suna zaune a wurin. Daga bayan kuma mun samu wani malami har yanzu muka zaunar da shi a wannan wurin. To abun ya yi tasiri yanzu, sai zabiyoyi, sai maulidai, sai komi a wannan wurin. To burina dai shine babu shakka taimakon addinin musulunci ta kowane hali. Yauwa, shi yasa ma nake da wannan roƙon anniyata, shi yasa Allah sai bani motoci. Don a lokacin shi wannan Sheikh Salim, akwai lokacin da aka gaishe mu maulidi har Lokoja, lokacin Sheikh Yusuf yana raye. To za mu tafi da Sheikh Salim. Ina faɗan wannan ne domin ya zama darasi ga mutane, mun gane ko? Duk abin da kai niyya ka kai tawakkali da Ubangiji, za ka ga abu mamaki. To lokacin da na ɗauke shi a nan da mota na, lokacin ina da Fijo, za mu tafi har Lokoja. To duk wahalan tafiya na riga na shirya, in gane ko? Kuma duk hadiyoyin da ake bayarwa nashi ne, ban karɓi ko kobo ba. Har muka je Lokoja, har muka dawo ta Abuja, muka dawo ta Jos, muka dawo a nan. Duk wannan na shirya komi, kuɗin mai, in mota ta lalace da sauransu, duka wannan muka shirya har muka je tafiya muka dawo. Kuma duk wanda muke yawo maulidan nan kuna gani ai, in muna tafiya maulidai da su, to duk hadiyoyin da aka yi maulidi ba na karɓan koko ba, sai mika musu. To haka nan, haka nan, haka nan, wani har maulidi ya kare. Akwai wanda muka yi da shi a nan ko watanni ko wani sharifi daga Murtaniya, to har Gombe Mun tafi da shi. Gane ko? In an gaishe ni Gombe, to sai na yi tanadin wato komi da komi nawa sai in tafi. Gane? Akwai lokacin da muka je ma sai suna cewa kai, masaukin da aka sauke ni nan bai yi ba. Wato wanda muka tafi tare da su sai suka kira kwamiti in za su yi magana, sai na kira su. Me suka ce mini? A masaukin da aka saukar da kaɗi nan ba. Sai ce to kuna so ku faɗa musu kenan ɗauka na yana da nauyi. Yawwa, mu ko da itace aka saukar da mu za mu sauka. Mun gane ko? To saboda haka da ku yi musu magana ku basu. To da haka ne idan mutum ya ɗauki wannan, to za a ga abu mamaki. Ba shakka Allah zai taimake ka, ba shakka akan haka buri na faila ta je gaba. Kuma ko yau mutum ya tashi zai yi aikin faila, to babu shakka wato muna tare da shi.
To shi a ƙarshe, wace nasiha za a yi wa manya da ƙanana da shehunnai da muƙaddamai da muridai na wannan ɗariƙa akan haɗa kan 'yan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya na duniya da na Najeriya da
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Babu shakka shi kuma wannan shine burina, domin lokacin da muke Fityanul Islam daga local, in za mu tafi ni nake ɗauka, nake ce musu a tafi ziyara, a bi gurgurare gari gari. To daga wannan ne sai suka ce to ya kamata a zaɓe ni shugaban Fitiyanu na jiha. To da aka zaɓe na jiha, to nan ma muke tafiya. Wani lokaci mun je wani local kwana 3 muke yi, kuma kwana 3 nan ba inda ba za mu je ba, lungu lungu za mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan. Inda ba buɗe islamiyya ba sai kaga an buɗe. Kuma kaman syllabus na koyarwa Fitiyanu ta buga, wato kowane takarda ina jin sun sa 200 ne a lokacin. To sai na siye su duka aljifuna, in mun je islamiyya sai in ɗauka in ba su kyauta da sauransu. To da haka wa'anda da ba sa Fitiyanu duk suka yi ta shiga Fitiyanu, suka yi ta shiga Fitiyanu, suka yi ta shiga Fitiyanu. Kuma in mun zo makaranta, idan yara suka yi karatu kamar haka, zan samu malaman sai in musu hadiya, in ce to yara, irin haka ake wa malami, na koya muku kenan. To da haka abubuwan suka buɗu kamar yadda ya kamata. To sai na lura kiran da zai wa mutane gabaki ɗaya, musamman ma 'yan dariƙa, musamman ma 'yan faila, idan tafiya ta yi nisa fa da yawa sai kaga ana ta faɗuwa. An manta da tafiyan Shehu Ibrahim, an manta da tafiyan Shehu Tijjani, kai an manta da tafiyan Shehu Zailani, an manta da tafiyan Shehu Abul Fathi, an manta da tafiyan Shehu Tijjani, Zangon Bare-Bari, duk shehu nan farkon nan ba abin da ba su ɗauki duniya wani abu ba, babu su harkan faila ba bambanci, gane ko? Babu bambanci. Saboda haka in dai mutum kana son gaskiya, idan ka ga mutum yana faɗin gaskiya ɗin, to babu shakka za ka so shi, ba sai ya zamo ɗanka ko ɗan uwanka ba, za ka so shi ta in dai gaskiyan kake so kuma gaskiyan take wurinka. To saboda haka inda ake faɗuwa da yawa har ɗariƙa ta zama yadda ta zama, wai har gaba ya shiga cikin 'yan ɗariƙa da sauransu, to abun takaici. To muna cikin wannan tafiya ta Fitiyanu, in yi yadda abun zai tafi gaba sai in zama babu. To sai na lura a cikin ɗariƙar, to an yi ƙungiyoyi daban-daban daban-daban, kowace ƙungiya tana alfahari da ƙungiyarta, in Fitiyanu ne, in Munazzama, in Annahda, in Jama'atu ne, duk dai ƙungiyoyin ga sunan. To sai zamanto yaushe ne 'yan ɗariƙa za su haɗa kai su yi wani abu? Babu sakandare a ce wannan Tijjani suka yi, balantana jami'a, balantana mu kai yaranmu a haɗu a ce muna da kuɗi wanda za mu tura yaranmu karatu, ko a ba su jari, ko a koya musu sana'a, ko a nema musu aiki, wannan duka babu. Saɓanin wasu ƙungiyoyi da nake gani abin da suke yi. To ina ta wannan tunani, abin yana damuna, har na taɓa magana wannan magana tare da Shehu Dahiru Usman Bauchi. To ana nan dai, to sai na yi tunani, babu shakka yanzu mu yi tafiya mana wanda za ta haɗa Tijjanawa, tafiyan Tijjanawa kaɗai, ba tafiyan Fitiyanu kaɗai ba, ba Jama'atu ba, duk ƙungiyoyin da aka kafa nan ya zama leman su ɗaya. In aka yi kiran Tijjanawa su amsa kawai gabaki ɗaya, domin abin ya kai ga zawiyoyin ma suka zauna daban-daban. Ko da Tijjanawan ne sai zama daban-daban, wannan yana alfahari da zawiyarsa da shehinsa, Wancan yana alfahari da zawiyarsa da shehinsa. In wancan shehi ne ya kira, ba za su amsa ba. In wancan shehi ne ya kira, ba za su amsa ba. To yaushe ne irin wannan tafiya? Na ce to babu shakka za a kafa wannan tafiya ta mu'assasa, wato domin a kira, wato shikenan, wanda duk ya ga zai amsa a kira shi, a haɗu a yi tafiya guda ɗaya. In aka yi kira a yi amsa amsawa ɗaya, to babu shakka don a gina wannan, wato shikenan, tafiya ta wato ta ɗariƙa Tijjaniya. To sai muka yi wannan mu'assasa. Wannan mu'assasa babu shakka da wannan tunani muka so yinta, domin a lokacin akwai wanda suke zuwa nan Adamawa suna zagin shehune, suna zagin ɗariƙa, yan ɗariƙa babu haɗin kai, ana shiru, ba mai yin raddi, ba mai yin magana. In ka tashi za ka yi magana ma sai a hana ka, su kuma suna cin zarafin mutane. To shi ne sai ce babu zai ba zai yiwu ba. To shi ne sai muka kafa wannan mu'assasa. Farko dai wa'azi kawai ake yi, sai a kawo masu wa'azi suna ta zuwa, suna ta zuwa, don shaidar rubar shi sawunsa biyar daban-daban, su Dr. Makari duk da an kawo su. To shikenan, to daga nan muka ce to mu kafa mu'assasa, don a lokacin a Jimetan nan ma sai da na muka kira sulhu zabiyoyi wanda ba sa shiri da juna, muka zo muka zauna aka yi sulhu. Saboda haka batijja ne dan uwanka ne, musamman ma musulmi dan uwanka ne. To in musulmi ba su gane haka ba, to akwai tafiya gaba. In mumune ba su gane haka ba, to akwai tafiya gaba. Amma muhsinai in ba su gane haka ba, to an yi asara. To shine sai muka so mu haɗa kan zawiyoyin. To sai aka ce to ya kamata wato shikenan a rinka wa'azi, ya kamata a tsaya kan wannan abu. Daga nan dai sai aka yi rijista na national. To daga nan muka yi shawaran cewa a yi maulidin bana. Lokacin maulidi a biya a gidajen rediyo ana jin, ana ɗaukan wa'azin maulidai daban-daban, ana wa'azi a ji. To wannan mu'assasa ita ce ta ɗauki wannan nauyi, ko da yake wato alal haƙiƙa ni nake da aljihuna, ba zawiyan da take bada ko anini. Farko mun soma da 80,000, ni na shirya na bayar. Sai aka soma kaɗan maulidin bana, nan ma ba a rediyo Gotel ba, a Fombina ya ƙare. Da shekara ta kewayo 150,000 na bayar, shekara da kewayo shekara 300,000 na bayar, duk ana ji. Amma wanda zai ce yanzu mu tashi mu haɓaka wannan, babu shi, babu shi. Har ma idan wani ya ji sunana wane ya kaza, to ba zai ji daɗi ba ma, amma zai ji daɗin sauraro, kuma zai magana a rediyo. Amma magana ce wannan tafiya ba zai bada goyon baya ba. Kuma ba mu bambanta ba, ko ina yan jaridu su je su ɗauko maulidai, kowace zawiya za su ɗauki maulidan ɗin, kuma a ji jawabin malami a ciki. Har muka kai ga wato muka ɗauki rediyo Gotel da kuma Fombina, muka zauna da su, suka yi kasafin komi, sai da ya tashi 1,200,000 a wannan shekara. A wannan shekara har maulidin Murtaniya, har da na Kaulaha, har da na Sudan, har da na Misira, har na Kano, na Katsina, duk maulidin da ake yin nan ana ji a rediyon mu nan. In an buɗe za a ji. Akwai wakilai, sai a buga, eh yanzu muna maulidin kaza, muna kaza, sai wa'azi, sai a sako wa'azin malami a ji, sai su faɗi yaushe suka soma maulidin, ya ake maulidin. Haka har ma akwai inda ake hawan daba, akwai ma inda ake maulidin har da abin nan ko ba har da raƙuma suke fita da raƙuma, akwai ma zagaye ɗin nan, duk dai ana ji a maulidin. To da wannan lokacin Tijjanawa su ce kai wannan abin zan kashe, duk abin da zan kashe domin wannan ya tabbata, ina bai yi ba. To daga nan yin rijistan ma na tashi za a yi rijista, duk abin da za a yi sai dai in umurci wani daga cikin ma'aikatan gwamnati, in 200,000 ne, in 300,000 ne, amma ba zawiya ba. Har aka yi wannan rijista, gashi na an same shi. Sa'an nan kuma Dr. Jungudo ya ce to yanzu wannan tafiyar taka mu tafi mu haɗa mu je wajen Baba Ali, Khalifan Sha Abul Fati, abin da ke damun ka shi ma abin da ke damun sa kenan. Muka je gaban Baba Ali, na masa bayani, wallahi sai da ya ce Allah ya maka albarka, ya fi so uku. Sai ya ce to wannan tafiya ba mu kake wa aiki ba, yaran mu jikokin mu, don zuwa gaba za a hana su yin wazifa. To shikenan, to sai suka ce sai haɗa ni da Sharif Saifullahi, ya haɗa ni da shi Dr. Jungudon, ya haɗa ni da sai Sa'ad, ya haɗa ni da su dai wanda suke Abuja. Sai muka zauna mitin, har muka kira Dr. Makari akan zai zo, sai Sharif ya neme shi, sai turo mana Dr. Mustapha Adinga. Muka zauna da su, suka ce to ba zan koma ba sai mun nemi ofis.
Sai muka samu ofis. To shikenan, nan zone 1 nan aka samu ofis ɗin, ko zone 3, a zone 1 ne nake zama nan dai wajen masallacin Shagari abin nan, ko zone 3 ake ce masa, zone 1. To nan a nan dai inda palace yake, inda ake kasuwancin nan, nan muka samu ofis. To shikenan, ofis inda mutanen banki ne. To saboda haka 1,500,000, miliyan 1.5 shine kuɗin haya na shekara guda. Sai suka ce to sun ba mu kwana 3, ga masu nema kuɗi a hannu. To shine maza maza sai na dawo, na shigo girgi na dawo. Da na dawo to shine sai na kira mutanenmu, gashi gashi gashi. To shi ke aka rasa mai bada kuɗi, sai Alhaji Buba shine ya tura kuɗin 1,500,000, sai ya tura account ɗinsu. Yanzu ofis ya shiga hannunmu. To sannan su Nuhu Ribadu na kira su, sun zo cikin ofis ɗin, shi ya fentin ofis ɗin, aka yi bayan ɗaki da komi a ofis ɗin, aka sai kujeru da komi a wurin. To shikenan aka gyara ofis har aka yi abin nan signboard aka ɗaura a sama. To shikenan nan fa aka soma aiki, ga mai gadi da komi. To amma har yau a zawiya kan ba wanda ya bada ko anini tukunna. Yanzu a ofis ɗin na biya miliyan 3 na shekara 2, miliyan 1.5, miliyan 1.5, miliyan 3. Domin in na je Abuja duk abin da na samu to zan biya wannan, duk abin da na samu zan biya. To yanzu sauran wannan shekara shi ma miliyan 1.5 ne. Amma har yanzu a maganar zawiya kam babu kobo. A nan kuma mun kama ofis wanda ake biya a shekara 200, 250,000 ne. Sai suka zo suka rage mana 200,000, ina ji yanzu da 30 ne. To shi ma babu kuɗin zawiya a kai, mun gane ko? To sannan daga bayan kuma na ce to mu shirya lokacin tafsiri, mu nemi malamanmu kamar 40 gidan rediyo mu biya, kamar mu samu awa 6, akalla awa 6 wanda za a ji saurare tafsirin waɗannan malamai. Don wani wuri za ka samu a lungu malamin ya iya tafsiri amma ba inda ake jinsa sai inda yake ɗin. To waɗanda suke wurin kuma sai kaga yana zaune cikin wahala ma. Wani za ka ga malamin ya iya tafsiri da Hausa, ya iya tafsiri da Fulatanci, kuma yana da fannoni amma ba a jinsa. Sai muka ce to irinsu a kawo su a je su gidan rediyo. Ya yiwu wani in ya ji tafsirin su zai ce kai wane zan biya masa a shekara wani shekara. To sai muka soma wannan, muka tsara, muka yi ta yawo, aka faɗakar da mutane, amma ina da wuya aka samu mutum 15, malamai 15 a wannan shekara. Kai ma kana daga ciki wanda ake jin tafsirin su. To shikenan in wannan yayi, wannan yayi, sai su yi sharha, su ce kai ka ji abin da wane ya faɗa, ka ji abin da wane ya faɗa. Ka gani su tafiya ɗaya kenan tun da tafiya shehu, ba gugan zana, ba zagi, ba komai kaza da sauran sauran, mun gane ko? To hankulan mutane duk suna dawowa a wajen malamai, yana dawo wajen su. Haka haka muka yi wannan shekara fa, kuma kowa ya ji daɗin wannan, kowa ya ji. Amma a ca ba ni na shirya ba, wane dawa ya shirya, shine matsalan. Ka gani ko? To shi yasa ba za a bada goyon baya ba. Duk manyan zawoyin ba su bada goyon baya ba. Ka gani ko? Duk sai ka suka zubar da wannan. To da za a koma a kansa da maulidin bana, sai maganan ofis namu na Abuja, ina samu kuɗi can nake turawa, har ma mai gadin da wanda suke riƙe da ofis ɗin wani lokaci na samu nake tura musu kuɗi. Kun gane ko? To sai ya zamanto maulidin bana ba a yi shi ba. Kun gane ko? Ba a yi shi ba. Memba guda ɗaya kawai ba da 100,000 kacal, aka ɗan soma a fombina ɗan kwan aka bari, shikenan ba a samu, ba a ji wannan maulidin bana ba. Ka gane ko? Amma ba wanda ya damu, ba wanda ya damu. Ka gani ko? Haka kuma dausayi ɗin nan wanda aka soma kowa ji daɗin sa, bana ba a yi shi ba, ko malami ɗaya ba a yi shi ba. Ka gani ko? To matsalan tafiyan ɗariƙa babu shakka ana da'awa, ana kan hanyar Shehu Ibrahim, amma ni a gani na da yawa an bar hanyar Shehu Ibrahim, an ɗauki son rai da bambanci da gaba. Har ma wani wa'azi za ka ga mutum ba sa shi wa'azi ba sai ya fishi. Ka gani ko? Ni ba wannan ne ɗabi'ata ba. In ji wa'azi, mutum yana wa'azi abin da raina yake so. Kai wani lokaci kun sani ai muna wa'azi a ce to lokaci na sai a bashi takarda ya tsaye da wa'azin, lokaci sai ya ce a bashi yayi. Wani lokaci ba zan yi wa'azi ba ma sam, domin ina jin abin da nake so, ina jin sa a bakin wane. To magana ya ƙare, ya ishe ni, ba na yin wa'azi wani lokaci. To Saboda haka sai aka ɗauka in wane ne yake bana cikin wane yake cika, to wannan ya gurgunta tafiyan mu. Waye wane kuma to sai ya zamanto kuma abin nan kaman gado, kaman wani abu dai gashi dai abin da ya lalata abu. To saboda haka in tafiyan Shehu Ibrahim ne, ka ɗauka dukkan mu abu ɗaya ne. In wane yayi kaman kai ne kai, in sunan wane aka ambata kaman sunanka aka ambata, in wane aka yaba kaman kai aka yaba, cikin ka huta ai. Amma in aka yabi wane ka ji kaman ba kai aka yaba ba, sai kai to hasada sai shige ka ai. To ka bar hanyar Shehu Ibrahim. In gane ko? Shehu Ibrahim ya sa duk muridin sai yake yabon su, yake yabon su, yake yabon su. Su shehunan Kano, in ka ji abin da Shehu Ibrahim ke faɗi a kansu, shehunai ga sunan muridansa duk ya ɗaga su, ko ba haka ba? To saboda haka, amma mu yanzu ba haka ba ne. To wannan ba bi hanyar Shehu Ibrahim ba. Yawwa, hanyar Shehu Ibrahim kuma Allah ba ruwansa ai. Da a Makka duk sirrin duniya da lahira a Makka don nan annabi yake, ko ba haka ba? To da Allah ya zo ɗauka sai mai da annabi Madina, sai ɗau sirri sai mai da shi Madina. Ina ruwan Allah? Aka ɗauki shekara da shekaru, sai ɗauki sirrin Makka da sirrin Madina sai ya kai Fas wajen Shehu Tijjani, ko ba haka ba? Duka kuma da ya zo ya nannaɗo su duk ya ɗauki sirrin gaba ɗaya na Makkan da na Madinan da na Fas ɗin ya kai Kaulaha. Ina ruwansa? Yawwa, to in baka sallama ba, to kamar wanda bai sallama wa annabin ba, kamar wanda bai sallama Shehu Tijjani ba, kamar wanda bai sallama Shehu Ibrahim ba. Domin lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, khalifa Shehu Tijjani a wannan lokaci, ina da takaddan lokacin da ya rubuta wa sharifai, ya ce musu to ga tsantsi ya zo, duk wanda bai mai da hankali ba zai faɗi, amma ni na sallama. Domin ana ganin Shehu Ibrahim baƙi ne, ba Balarabe ba, ya za a ce shi ne khalifan Shehu Tijjani? To haka wasu faɗi. To saboda haka in dai mutum bai sallama wa manzon Allah, hukuncin Allah, komai abin da Allah na yarda ba, to ba zai faɗi, ba za a tafi da shi ba. To saboda haka ina kiran Tijjanawa, yawanci duka wallahi mun saki hanyar Shehu Ibrahim. Domin wani malami kam in ya zo ma sai ce kai, wato abin da kuke bai yi ba, sai wato a zo a bi shi, ɗariƙarku da tarbiyyanku da komi naku bai yi ba, yanzu shine shehi. Ka gani ko? To babu shehi, shehi ɗaya ne, kalifansa ɗaya ne. Haka mu muke gani. Shehu Tijjani ya ƙare ai, Shehu Ibrahim ya ƙare ai, sauran duka muridansu ne. Gane ko? Sauran duka muridansu ne. To saboda haka duk wanda ya ɗauka ya kai wani abu, mun gane ko? To faɗuwa tana tare da shi. To saboda haka mu ɗauka kuma ba ruwan Allah. Almajirin da kake karantar da shi, sai Allah ɗura masa sirrin da babu gare ka. To shi yasa nake kiran Tijjanawa wato da sauran zawiyoyi, mu cire hasada abin da yake cikin zukatanmu, mu cire wannan hasada. In ko ba mu cire ba, sai Allah ya cire abin da yake tare da mu ya kai wani wuri, ba ruwan Allah ai. Mun gane ko? Amma in aka cire wannan, to sai kaga an samu salama, ma'ana an samu tsira. To saboda haka kai wa niyyarka kawai, kai wa ɗariƙa aiki kawai, ba wai tara dukiya ba, ba wai tara wani abu ba. Shehunan mu haka suka gama rayuwarsu, ba tara dukiya ba ai. Mun gane ko? Sai ka ji a sun gina muridinsu gidaje, sun gina zawiya, sun gina islamiyya, sun yi kaza, sun yi kaza, haka ko ba haka ba? Sun kare da hidima. Mun gane ko? Amma mu kuma sai muka ɗauka sai dai a yi mana hidima, ba mu mu yi hidima ba. Mun faɗi ai. An gane ko? To ba haka abun yake ba. Ko da kai ce za ka ziyararka, in aka yi maka hidima, to kai ma kai hidima. Haka ne ai. Akwai wanda za ka yi ko tsoffinsu mata ko maza, sai kai ma kai musu hidima, ko yaransu kai musu hidima, to kai ma ka yi kamar da suka yi. Amma kullum su suke samun riba, kai kana tafiya kawai. To sai ka kana tafiya, sirrin da yake da ya kamata yake wurinka, Allah ya tube baka sani ba, kai kake ganin kanka ba mai kallon ka. To saboda haka don me an sake hanya, hasada da ƙiyayya da komi da nuna Allah ba zai iya yin abu kaza ba, ya zo ya dawo cikin mu yanzu. To a cire wannan do Allah. Ni yanda nake, duk wanda ya kawo tsari, in dai tsarin nan na taimakon addinin musulunci ko ɗariƙa ko faila, to ni ina bayansa, kuma insha Allahu zan ba shi taimako abinda ya shiga hannuna, ko ƙarfi ko dukiya komi, za mu tafi tare da shi. Kuma ba duk ai kullum ina fari in an ce shi na ce a dukkanmu mu ɗina yan agaji ne, ko ba haka ba? Wai suna cewa yanzu in kana misali kamar mu'assasa da muka kafa, to suka ce ai mun rusa muƙaddamai kenan, mun yi kaza kenan. Na ce ai mu yan agaji ne. Na ce tambaye ku mana, Idan ko Shehu Ɗahiru Bauchi ya zo, za ka ga ɗan agaji a gabansa yana tafiya, ko ba ka ba? To ɗan agaji shine shehin, ko wanda yake bansa shine shehin? Ha, to ka gani ko? To haka abun yake ai. Duk agaji ne, ai wa Islama hidima, kai wa ɗariƙa hidima, kai wa faila hidima, magana ya ƙare. Ba maganar shugabanci ko so a jika ko wani abu ba. Wannan babu a zuciyarmu tun tashi na ma har zuwa yanzu, har zuwa gobe. Kuma a tambaya Shehu Ɗahiru Bauchi, wata rana a Makka ma, wato a otel ɗin da yake kuwa, muka zo da Zakiru Sabana. Da muka zo gunsa na same shi, sai na ce to na kawo ƙaran zuciya na wajensa. Sai ya ce mini zuciyarka cike da imani. Haka ya bani amsa. Mun gane ko? Cike yake da imani. Amma ba wa ina alfahari da wannan ba. Mun gane ko? Ya ƙara maka himma ne zuwa gaba. Shasa ma na taɓa buga masa waya, da ya karɓa shi, ina son kafa, ina son kafa, ina son kafa, sai na kashe waya. Wannan yayi. Kuma shi Abul Fati, akwai wanda muka taɓa ziyara, ina da kai shekarar da muka je gunsa, shi Abul Fati ziyara. Muka je gunsa, ina jin shine ƙarshe ne, na manta. Babu, ba shine ƙarshe ko? Da na samu ka dawo da shi, ina jin ba shi ba ne. To wannan shekaran ina jin ran Litinin ne. To shi kenan yana can falonsa na ciki-ciki. To shi kenan ce mu shiga, sai muka shiga. Wannan shekaran wato akwai Bashir, ko Bashir ne, Shu'aibu kai, Shu'aibu. Sai Shu'aibu mai gadin raula nashin nan daga bayan. To shine ya mafarki da daddare, ga Shehu Zailani ya zo da jama'arsa, kuma Shehu Zailani ya riga mu gidan gaskiya. Da safe sai zai faɗa Shabul Fati, ya ce, "Suna hanya, suna za su, amma za su iso nan 12 rana, ba za su same ni waje ba. In sun zo ku kai su masauki, ku ba su ruwa da abinci." To mu ne muka je. To shekaran da ya ban izini kuma, a shekaran ya ban izini masa ziyara, amma ban je gaba gadi ba, sai da na je zawiyan Modibo Jelani, na ce Shabul Fati ya bani izini in masa ziyara, amma ina son jagora. Su suka bani ya Muktar ya mana jagora. Shi da muka je, mun isa 12 kamar yadda Shabul Fati ya faɗa. Muka shiga gidansa 12 dare, sai ma Shabu sai ya kama hannuna, sai mini bishara. Sai suka kai mu masauki, suka ba mu abinci da kawai, sai tura wani ya zo, in zo da mutane huɗu, ni ne na biyar. To shine muka zo, na ɗauki Modibo Madi, na ɗauki Liman Fariya, na ɗauki Alarama Marigayi, na ɗauki wane ne ko mu biyar dai, da shi ya Muktar ɗin. Muka shiga har falonsa na ciki-ciki ran Litinin. To da ya ɗaga idanunmu ya haɗu, to a wannan lokaci na shaida na gan shi. Domin duk wanda ya shaida ya ga shi Abul Fati, to insha Allah shi ɗan aljanna ne. Shehu Ibrahim ya bashi wannan. To shikenan, zaman mu kenan zuwa da na zauna, abun da ya buɗe a bakina na faɗa masa, na ce to she ina so ka san ni, ina so ka yarda da, ina so ka san ni, ina so ka so ni, ka yarda da ni. Ya ce ai na san ka, na so ka, na yarda da kai. In gane ko? A wannan ranan. To shikenan, haka muke tafiya da shi. To duk abubuwan da suke faruwa duk ya ɗauke, ba komai, ya wuce, ba abin da ba a mini Maiduguri ba. Akwai lokacin da mai tarihin zamansa Maiduguri, abin da aka yi masa, har da wani tabo a nan. To saboda haka alhamdulillahi, a Ganye Abba ba, sai na je, sai na tafi musamman. Na yi majalisi, na ce to ni kaina idan na san na gane a wurinku abunku ne yake kawo ni, ba za ku ƙara gani na ba. Sai kun ɗauka ba kayanku ne yake kawo ni ba. Amma in har kun ɗauka na gane abunku ne yake kawo ni, to ba za ku ƙara gani na ba. A gani ko? To irin wannan yanzu can inda ake inkarin komi Wuro Ɓokki. Da kai muka je ai. Shikenan da muka je sai mai wa'azin, to wani ya zo kaga sai mu tara musu, mu samu abin da mu taimake su, kaza kaza. Ya ta bayani, yana bin safu safu safu, yana tara kuɗi. Dama sun gayyace ni kuma na yi wa'azi da komi. Da muka gama sai suka zauna suna shawaran nawa za su bani. Sun gama shawaran su sai suka ɗauka abin da za su kawo mini. Sai suka ce gashi menene? Sai ga na sha ba shi ya kawo ni ba. Galiban ga mai ku raba musu. A'a, na ce sam, ku je ku raba. Sai ya tsaya ce kai, wani ya kunyata mu, ko ba ka ya faɗa ba? Ka gani ko?
To haka wanda mai inkari na wanda ya zo da lasfika da abin nan, Malam Bakar. Yawwa, da ya zo da lasfika, mai inkarin maulidi ne. To amma ranar da za a buɗe maulidin a garin, to su ba su sani ba mai inkari ne, sai suka gayyato shi. Shi ya zo da lasfika da komai, sai aka zo. To da aka yi maulidi, shikenan aka haɗa hadiya. Na ce a'a, tun da wannan shi ya zo da lasfika da komai, ni kuma na san abin duniya ne ya kawo shi, abin duniya ya kawo shi, ba maulidi ne. Ya ce a bashi, a haɗa a bashi kawai. Aka haɗa aka bashi, ko ba aka ba? Da shekara ta kewayo sai ya zo maza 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 da wuri, sai ya zo ya ce ai maulidi. Sai ya ce ai in maulidin ya wuce kwana 12, 12 nan to ba maulidi ba ne. Sai wasu yara suka yarda masa, sai suka yi. To sai ya ƙetare kuma kashe garin inda muke yi nan Gaɗa Kilange, ya ce ai maulidi. Da can kuma ya ce maulidi rana ɗaya ne. To su kuma suka ce kai ba za su yi ba, sai ni nake ba da rana, kuma sai na yi a wurin nake zuwa in yi a wajensu. Shikenan. To sai kafin ya koma can inda ya musu maulidin, sai ji suna shawara kai za su sake yin maulidi, za su sake ranar da nake yin, sai su mai da ranar. Da ya sake jin kuma ana yin haka, sai kuma ya kushe wa maulidin. To daga nan bai ƙara shiga cikinmu ba. To saboda haka, to haka nake so irin wannan tafiya, kada mutum ya tafi don neman abu a zuciyarsa, daga nan tafiyarsa ta lalace. Ka gani? Ha? To wa za ka shiryar? Yawwa, mai waƙe yake cewa, ya ayyuhar rajulul muallimu ghairahu, halla li nafsika zalika ta'limu, tasifu dawa'a li zi siqami wa zibbana, kay ma yasiha wa anta saqimu, kay ma yasiha bihi wa anta saqimu, ibda bi nafsika fanha an ghayyiha, wa idza intahat anhu fa anta hakimu, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu, arun alayka idza fa'alta azimu. Yawwa, kai mai kiran mutane, kana karantar da su kyawawan ɗabi'u, ka fara da kanka mana. Kana sifanta musu maganin da za su sha su warke, kai kuma da irin cutan kake tare da ita, ka fara da kanka mana, ka sha ka warke, ko ba haka ba? In ka warke, to can ma inda ke cewa, wa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtafa bil qawli minka wa yanfa'u ta'limu. Yawwa, to nan ne in dai ka warke, ka wanke abin da ke zuciyanka, to duk abin da ka faɗa za su karɓa, za su ji shi a jikinsu ai, ko ba haka ba? In dai abin da yake bakinka saɓanin abin da ke zuciyanka, to su da haka za su fahimta. To wa'azinka ba za su ɗauka ba, ba zai amfane su ba. To idan mutum yana so wa'azi ya amfana, sirri ya shiga ko ina, ya wanke zuciyarsa. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na? Sai addu'a ko? Eh, to ko ya yi mana diwani kaɗan. Ko ba a ɗauka?
Addu'an taku in muka sa.
To.
Shikenan, in ya diwanin sa Amma sai abin da kuka ce.
shi. To shikenan. Eh, to shikenan.
Gama to.
Eh, to sai addu'a. To shikenan, yanzu mu karanta Fatiha da Salatul Fati. Fatiha, bismillah da Fatiha marra ɗaya, Salatul Fati kafa uku. Wato mu yi tawassuli da manzo Allah sallama. Allah biya mana dukkan bukatu na duniya da na lahira. Su baƙin namu wanda muke tare da su, muna roƙon Allah, Allah ya ƙarfafa su, ya ba su wato kayan aiki da ƙarfi, da ƙarfin aiki, da lafiyan aiki, da ƙwazon aiki, alfarman manzo a sallama. Kuma Allah ya haɗa su da masu son wannan aikin, masu son wannan tafiya, da wanda kuma suka san darajar wannan aiki, alfarman manzo a sallama. Mu kuma Allah, wato cikin abin da Allah ya tanada wa masu yi wannan tafiya hidima, to Allah ya ninka mana ladansa. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك أن تشرح صدورنا وتجعل فيها نورا وعلما وفهما وإلهاما وإيمانا وتصديقا وتحقيقا ويقينا وتقوى بك، ومحبة لنبيك وحبيبك ورسولك وخليلك محمد صلى الله عليه وسلم، ومحبة لأنبيائك ورسلك وأوليائك وأصفيائك الطاهرين. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإزارة في الناس فتنة، فاقبلنا إليك غير مفتونين. اللهم من أرادنا بسوء أو مكر أو كديئة أو شر فأنزل عليهم غاشية من عذابك قبل وصولهم إلى مقصودهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. وأشغل الظالمين بالظالمين. واجعلنا سالمين غانمين فرحين مسرورين غير مغمومين ولا محزونين يا رب العالمين، بسر نبيك وحبيبك ورسولك وخليلك محمد صلى الله عليه وسلم.
وبسر أنبيائك ورسلك وأوليائك والطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatan mu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama, lamarinsa ba wasa ne ba. Lamarin ka ba wasa.